Jan hankali akan harkar biki da idan aka ɗaura aure a gurin ana gama shafa fatiha sai a wuce gidan su amaryar, ango da abokansa sai a shiga cikin gidan a dinga ɗaukan hoto da mahaifiyar amaryar da kuma ƙawayen amaryar, saɓanin yadda ake yi a da kamar yadda muka ji cewa sai bayan kamar kwana 2 ake zuwa a ɗan zazzagaya a ga dangin iyayen yarinyar da sauransu.
Assalamu alaikum. To ai matsalar ta yanzu ƙarancin hankali aka shiga ai. Karancin hankali aka shiga. Duk abin da ake yanzu in ka auna shi za ga ba shi da amfani. Shi aure girmamawa ce. Akwai jin kunya, akwai sarakuta. Ka gani waje alahu nasaban wasira. Sarakuta abu ne babba. Wannan ita ta haifi matar mutum. Akwai buƙatar ya ji nauyinta, akwai buƙatar ya nisance ta. Aure ma Ubangiji sai ya haramta aure tsakaninsa da ita. To akan me za su zo su yi irin abin da Yahuda da Nasara suke yi a ce 'ya'yan musulmi kuma shi za su dinga yi? Ba a yin haka ai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai abu ya ɓaci kan. Eh, abu ya ɓaci. 'Ya'yan musulmi ne suka juye suka dawo irin wannan, kuma wanda dai suke haka yanzu iyayensu masu tarbiyya ne. To in waɗannan da suke haka yanzu su ko 'ya'yan da za su haifa, Allah ne ya san rashin mutuncin da za su yi. Wallahi in ba a datsa wannan abun ba, Allah ne san da al'umma za ta lalace. Allah ji kan Malam Isa Waziri, mun je wani gari a Jigawa za a yi lakca ya haka, sai ya ga mafi yawan na gabansa ba su da hula, sai ya jakata. Ya ce liman sarkin gari dai tara manya, ya ce billahi azimi in ba ku kashe wannan ba nan gaba matan kuma sai sun daina ɗaura ɗan kwali. Abin da zai biyo baya kenan. Ai sharri aka shiga. Ita kunya la ya'ti illa bi khairin, ba ta zuwa sai da alheri. Kuma alhaya'u khairun kullu, harin ɗaya baki ɗayanta. Sannan al-ilmanu wal haya qurina jami'a, da imani da kunya a sarƙe suke. In aka rasa ɗaya an rasa ɗaya. Daga din da ka sanatar ba kunya to imani ma ya tafi. Ai ba hanya ce mai kyau aka ɗauka ba. Kuma shine isa ake cin mutunci, ya ci mutuncin matar sau da ma ganin nauyin iyayenta. Da babban sharrinmu ne yanzu shine ƙarancin ganin girma. Shi cuce mu a wannan, shi cuce mu. Ai lalacewa muka yi fiye da alkima, mun bar tafarkin annabi sai mutuni. Dama da sai la tattabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhura dabbin la dakaltum. Za ku bi tafarkin wato al'umma da suka gabace ku ɗani ɗani, taku taku, za shiga ramin damo sai kun shiga. Suka ce al-yahudu wan nasara, sai ce faman da suwa nake nufi ba su ba. Hawu ne zai fada musulmi su shiga wannan aure a yi shi shekara 70 80, amma yanzu nan da nan abu yake lalacewa. Sai miji ya shekara 2 ba shi da shi, matarsa ba za ta yi magana ba, iyayenta ba za su sani ba. Amma a irin wannan yanayi da kowace ta zama kamar jela akuya ba sirri, kuma ta irin wannan hanyar duk abin ya lalace. Yaushe za ta rufa masa asiri, yaushe zai ga girma, yaushe kai yau ko shekara ba a yi ba sai a Ramadan ya zo aka shekara. Matar da ɗaya daga cikin yan uwa mai yan nan makanta ya je wa lakca a cikin garin nan, sai suka ta rubuta takardu suna ta zagin mazajensu, ko je tana suka. Sai ce yana roƙonsu duk taron wacce yau da asuba zuwa yanzu ta yi wa mijinta addu'a ta gari ta ɗaga hannu. Sun fi su 1000, amma ba a samu sama da mutum 10 ban suka ɗaga hannu, kowace ba ruwanta da mijin. Sai ya ce mata, sai ce musu to kun ga wannan da kuke yi kan daidai kuke? Ba haka ake rayuwa ba. Ya ja hankalinsa ya nasiha. Sai da aka fita, sai wata dattijuwa da ta halarci lacca sai ta koma can hanya sai ta tsaya. Da ya zo sai ta tsaye da malamin, ta ce ina cikin wanda ka yi wa laccan nan da nasihar da ka yi. Sai ce bari in gaya maka, mutanen yau ba su da mutunci. Ta ce ni matar wane ce, In ka san shi a garin nan. Ya ce ran da imin kishiya, daga ran da kishiya ta zo gidan ya daina shiga ɗakina, sai da ya shekara 21 bai taɓa ɗeka ɗakina ba. Amma sai yau kai da nake ga maka, duk wadda ta haife ni wasu a shafe ni ba wanda na bari ya sani. Kuma ban taɓa neman Allah ya bi min haƙƙina ba. Abu ɗaya ne idame ni, cewa ya zai game da Allah a lahira. Nake roƙon Allah kada Allah ya kama shi da laifi, Allah ya kuɓutar da shi. Kawai abin da na roƙa masa kenan. Wannan ita ce kaɗai addu'a ta. Ta ce ku mutane yanzu ba mutane ba ne. Ta ce ban gaya mahaifana ba, ban yi roƙi Allah ya bi min kadi ba. Addu'a da nake kada Allah ya bar shi halaka, in ba a kan daidai ke ba Allah ya taimake shi kafin mutuwa. Ya ce sai bayan shekara 21 sai zo ce wance a gyara mun guri. Ya ce masa to in ba shi ansa in ce masa sai yau ban yi ba. Ya ce zancen da ake ya rasu, ita amaryar ta rasu, wadda ya sakewa ma ta rasu, sai ni ce na ragu da duk 'ya'yan da suka haifa, ni nake kula da su. To wannan hanyar da aka ɗauka ba ta mutunci ba ce. To za su wato in suka ci gaba da haka sai 'ya'yansu nan gaba za su ba su mamaki, za su yi abin da ba taɓa tsammani ba. In ku ana son kada haka ta faru to a gyara. Amma muguwar hanya aka ɗauka. Eh, muguwar hanya aka ɗauka, ba wani ci gaba a cikin wannan, ba wayewa ko ɗaya a cikin wannan, sai shirme da hauka kura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.